Ce malam, ni ne nake da ina da waswasi sosai a gurin sallah. Ya ce zan yi alwala, wani lokaci sai na ji kamar alwalan ya karye, haka ma a cikin sallah sai na ji kamar sallan ya karye. Wani lokaci ma da gangan sai na karya sallan da gangan domin na sake maimaitawa. Wani lokaci na karya alwalan da gangan na sake maimaitawa. Ya ce ya zan yi da wannan irin waswasi?
To wannan karyawa da yake da gangan nan ne ake samun matsala. Amma misali shi waswasi idan kana yin sa akwai kaza ko babu, to shi kuma akwai yanda nassi ya bayani akai. Shi addini ba abin da bai warware ba.
Na'am.
Idan ana tunanin akwai abu ko babu shi, amma sai a koma kan asalinsa. Asali akwai, eh akwai. To shi kuma yaƙini shakku baya tafiyar da shi.
Na'am.
Shi ne ake cewa asal ibqa'ul kana ala ma kana wal yaqinu la yazulu bi shakk.
Na'am.
Bi ma'ana ya san dai ya alwala. Da haka alwalar ta karye ko bata karye ba, wannan shakku ne, ba ta warware wannan alwalar.
Na'am.
Da ya san shari'a. Da haka wannan waswasin da yake kaf ba za su warware masa ne abin da yake shine yaƙini ba.
Na'am.
Inda za a samu rikici shine in yana tunanin na yi alwala ko ban yi ba.
Na'am.
To sai a ce al'asali shine ba a yi alwala ba, domin alwalar ce take zuwa daga baya. To in kana tunanin na yi alwala ko ban yi alwala ba, to sai ka je ka alwala.
Na'am. Na'am.
Amma alwalar ta karye ko bata karye ba, bata karye ba. Domin wancan yin alwalar yaƙini ne, wannan kuma karyewar ta ya zama shakku.
Na'am.
To kuma shi kuma daga baya sai ya je kuma ya rinƙa karya alwalar ne da gangan.
Eh to wannan Wannan ni abun kaman ya zo kaman ciwo ne ko ya ne, dan sai ya ce sai a sallah ɗaya sai ya maimaita sallah sau bakwai.
Yana karya sallar da gangan.
Ya yi, ya je ya ƙara alwala ya dawo, ya fara kuma ya ji kamar alwalan ya yi tusa ko kuma ya ji kamar wani abu ya ƙara. Wannan ya ƙara komawa ya je.
Wani lokacin ba za a ce ciwo, wato wani lokacin ba za a ce ciwo ba ne. Akwai abubuwan da yake ɗan adam za a iya gyara masa shi ta hanyar tunaninsa a canza kawai. Da kuma irin yadda yake da kwaɗayi na ibada da kuma yadda yake da tsoron rushewarta.
Na'am.
Wa'annan duk za su iya ja masa wa'annan abubuwa.
Na'am.
Amma in muka faɗa kai tsaye muka ce ciwo ne, to shi kanshi zai iya, in ba ciwon ba ne sai ya zama masa ciwon kuma. Amma kawai dai ga hanya. Idan ya ɗauko wannan hanyar ba shi kenan ba. Shi ne al'asalu ibqa'ul kana ala ma kana wal yaqinu la yazulu bi shakk. In dai ya san yayi alwala to ta yi. Kuma idan yana sallah yana shakkun sallarsa ta karye ko bata karye ba, ta karye ba.
Na'am.
Kawai ya ci gaba da sallarsa. Ya ɗora wannan akan wasu irin matakai na rayuwarsa. In sha Allahu za a wayi gari ya ji abin ma ya kau gaba ɗaya ya daina jinsa.
Masha Allah.
Domin yanzu shaiɗan da ya riga ya samu kuma sai ya shige shi. Domin ya fahimci yadda yake, sai kuma shaiɗan ya sanya masa wannan waswasin. Dan Allah ya ce allazi yuwaswisu bi fi sudurin nas. Yanzu kaga ya shiga cikin zuciyarsa saboda shaiɗan ya fahimci inda ya dosa. Da haka abin da ya kamata ya kawai in dai ya fara sallah to sallah yake. Ai wani ya je wani ya gaya manzon Allah ya ce ni fa ina sallah ina jin wani abu akhraja minhu shay'un amla.
Na'am.
Ya ce fala yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Ya ce kada ya bar sallarsa ko da yana jin kamar yayi hutu ko bai ba, sai ya ji sautin hutun ko kuma ya ji warinta.
Na'am.
Amma idan bai ji ba shi kenan ya ci gaba da sallah. Wannan shakkun da wannan waswasin da yake ba zai yi wa sallarsa komai ba.
Waswasi. Ko da misali yana mutum yana waswasin cewa yana ji kamar ya ji ƙaran ko bai ji ƙaran ba, ko ya ji warin ko bai ji warin ba.
Eh, shi ma in kana waswasin na ji warin ko ba ji warin ba, ka ji warin ba. Domin asali babu wannan warin.
Na'am.
Idan kana waswasin na ji ƙara ko ban ji ƙara, babu ƙara.
Na'am.
Wannan shine da zai bi wannan matakin to kaga da ya fi ƙarfin shaiɗan.
Na'am.
Yauwa, amma idan kuma ya bi matakin nan kuma kaga bai warware ba, to gaskiya ana buƙatar zuwa asibiti. Sai a ce an samu matsala. Wani ya zo gurin ɗaya daga cikin ahadus salihina, ina ganin Ahmad ɗan Hanbal ne, sai yake gaya masa yake cewa shi fa wallahi zai yi wanka, ya wankan janaba, ya yi wanka, in ya fito sai kuma ya ji kawai waswasin shi bai ma yi wankan ba. Sai ce ya hukuncin sallarsa? Sai yake cewa a'a, Allah ya ɗauke wa wasu mutane sallah. Allah ya ɗauke wa mai bacci alƙalami sai ya farka. Allah ya ɗauke wa yaro alƙalami sai ya balaga. Allah ya ɗauke wa mahaukaci alƙalami sai ya warke, ya ce kai mahaukaci ne. To kaga maybe ya fahimci yadda yake kenan. To amma yanzu kamar shi wannan ya bi wannan matakin in sha Allahu za a samu mai sauƙi.
Insha Allah.
Mm.